إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء, واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم, ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau Litini 21 ga watan wato Rabiul Awwal shekara ta 1444, wanda ta yi daidai da 17 ga watan goma shekara ta 2022. Ci gaba da karatunmu cikin wannan littafi na Al-Mulakhasul Fiqhi na babban malami Sheikh Salih Al-Fawzan hafizahullah, wanda wannan shine darasinmu na 57, kuma za mu mun shiga babin da ke magana akan wato sujudar rafkanuwa, wanda satin da ya wuce ba mu ƙarasa babin ba. Yau insha Allah za mu ƙarasa babin, sai mu shiga babi na gaba. Wanda in ban manta ba, satin da ya wuce malam ya kawo mana dama tun farko ya ce akwai halaye guda uku da suke sa a yi sujudar rafkanuwa, wanda ya kawo mana guda biyu. Yau za mu tashi kan hali na uku. Malam ya ce wa ammal halatu thalitha, amma kaga hali na uku da ke sa a yi sujadar rafkanuwa a cikin sallah, wa hiya halatu shakk fi salah, ita ce hali na shakka a cikin sallah. Wancan na ƙari da rage, to wannan kuma hali na uku shine halin da mutum zai zamanto yana cikin shakka, bai da wato tabbacin abin da yake wato kai. Don haka malam ya ce fa in shakka fi adadin raka'at, idan mutum aka samu ya yi shakka akan adadin raka'o'in da yayi, yana shakka raka'a nawa ne yanzu yake kai, bi an shakka a salla ithnaini am wato thalithan matsalan. Shin a misali mutum ya yi shakkan yanzu ya yi raka'a, ya sallaci raka'a biyu ne ko uku, a misali kenan. To fa innahu yabni alal aqal. To a irin wannan hali na shakka, in mutum ya shakka a irin wannan, to mutum zai yi gini ne akan mafi karanci, zai ɗauki mafi karanci ne a lamban sai ya gina a kai. Mun gane ko? Li'annahu me ai li'annahu mutayaqqin, domin a irin wannan in ka samu ka ɗauka wannan lamba na ƙasa, ai shi dama tabbas ne, dama akan na saman ake kokonto kayi ko baka yi ba. To na ƙasan dama yaƙini ne, shi kuma dama ƙa'ida ne usuliya na usulul fiqi me ai wato al-yaqinu la yuzalu bi shakk, shi wato yaqini ba a kusar da shi da shakka. To tunda shi kuma bautan dama ana son ka yi shi akan yaqini ne, shi wannan yaqini ne tabbas yana ne. Dan haka wannan kuma shi ne ake shakka, to ka gusar da shakka sai ka gina akan yaqini. Shi yasa kamar yanzu misali abin da kake kai ne, in kana tabbacin kaya alwala, to yanzu tusa kake tunanin kayan tusa ko baka yi ba, to yanzu kana kan asali ne yaƙini. Wannan shakka ne ba zai taɓa gusar da yaƙini ba. To don haka ko da yaushe shi a bautan Allah gaba ɗaya ma addini ana son ka yi shi ne akan yaƙini. To don haka yanzu tunda wannan na ukun shi kake shakka, wannan kuma na biyun tabbas yaƙini ne kayi raka'a biyu, ba ka da kokonto, amma kana kokonton na ukun kayi ko baka yi ba. Don haka sai ka wurgar da wannan shakkan, ka ɗauka wato mafi ƙarancin, ita ce raka'a biyu, domin ita ce yaƙini. Mun gane ko? Shine abin da yake yaƙini a gare ka. Don haka thumma yasjudu lis-sahwi, sannan sai mutum ya sujada rabbanwa qabla salami, kafin ya sallama.
Gane ko? Li'anna al-asl adamu ma shakka fi, domin asali shine wato rashin shakka a cikin abu shine asali. Mun gane ko? Yace wal hadith Abdurrahman bin Auf, saboda hadithin Abdurrahman dan Auf, Allah ya kara masa da yake cewa idan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa idan shakka ahadukum fi salati, idan ɗayan ku yayi shakka a cikin sallarsa, falam yadri wahidatan salla am ithnain, ta yadda bai san raka'a ɗaya sallata ko raka'a biyu ba, ai falyaj'alha wahida, to a irin wannan sai sanya ta ya zama to raka'a ɗaya. Wa idza lam yadri ithnaini salla aw thalathan, haka nan idan bai san raka'a biyu sallata ko uku ba, yana shakka, to falyaj'alha ithnaini, sai ya sanya ta raka'a biyu, domin ita ce yaqini, wancan ita ne dama ake da kokonto a kai. Dan haka wannan hadisi rawahu Ahmad wa Muslim wa Tirmidhi. Sannan malam ya ce wa in shakka al-ma'mum adakala ma'al imami fil ula aw fil thaniya. Haka nan idan mamu ne kuma yayi shakka, shin yanzu ya samu wato ya shiga sallan nan liman yana raka'a na biyu ne ko yana raka'a ta uku? Ai raka'a ta farko ya samu liman yake kai ko a raka'a ta biyu, yana shakka a wanne ya samu liman. Dan haka idan ma mu irin wannan shakkan, ja'alahu fi thaniya, zai sanya ta ne a biyu, cewa raka'a ta biyu ya samu, bai samu na farkon ba, tunda ai ta ce yaqini. Na farkon da dama yanzu shakkar take kai, tunda bai san ya samu raka'a ta farko ko bai samu ba, ya samu ta biyu. Na biyu kaga bai da shakkan ya samu, na farkon da yake da shakkan kamar ya samu kamar bai samu ba. To dan haka yanzu ya jinginar da na farkon can, ya gina akan raka'a na biyu ya samu, kaga yanzu ana bin shi raka'a ɗaya ke. A maimakon ya gina akan cewa ya samu na farkon, kaga zai zama to kwata-kwata ba a bin shi. To yanzu kaga ya gina akan yaƙini kenan, sai ya batta akan wato raka'a ta biyu ce ya samu. Aw shakka hal adraka raka'a am la, ko kuma yana shakka shin ya samu cikakkiyar raka'a ko bai samu ba. Tabbas dai na same shi a raka'a na biyu, to amma na samu ruku'in wannan raka'an ko ban samu ba? Ai da shi ake samun raka'a ko? To kaga yanzu yana tantaman ya samu wannan raka'an da ya samu liman ko bai samu ba. To in yana irin wannan, in ya samu kanshi a irin wannan shakkan, lam ya tadda bi tilka raka'a, to yanzu kar ya ƙirga da wannan raka'an, ya bari akan cewa bai samu wannan ruku'un ba, bai samu wannan raka'an da yake shakka a kai ba, cewa ya same ta ko bai same ta ba. Ya sujudu bisawi, shi ma sai ya sujada rafkanuwa. Wa in shakka fi tarki rukni, to idan kuma mamu ko liman ko ma wane ne ya zama to yana shakka ne akan riskan, wato yana shakka kan ya bar wani rukuni daga cikin rukunin sallah, yana shakkan shin rukuni kaza ya barta ko bai barta ba, fa kama law tarakahu fa ya'ti bihi wa bima ba'dahu, ai kamar wato in ya barta din ne, yana shakka shin ya bar wata rukuni daga cikin rukunan sallan nan. Misali mu ɗauka ai karanta Fatiha rukuni, to shin ya bar karatun Fatiha bai karanta ta ba ko? To yanzu sai ya ɗauka kamar bai karanta ta ba ne kawai. Mun gani? Kawai kamar bai karanta Fatiha ba ne. Fa ya ati bihi, sai ya zo da Fatiha, mai karanta Fatiha, wa bima ba'da, sai ya zo da abin da ke bayan Fatiha na sura da sauran ayyuka sai ya zo da su baya. Haka nan in yanzu misali ruku'u yake tantaman ya manta da ruku'u bai ko bai manta ba, to tunda bai nisa ba, kila yana kan sujada ne, ya dawo yayi wannan ruku'u, sai ya dawo ya zo da ayyukan da suke bayan ruku'u. Da haka Annal asl adamu ziyada, domin asali shine rashin ƙari. Ƙari tana zuwa ne, amma asali meye normal condition? Baka ƙara ba. Sabon abu shine ƙari. To nan kamar yana nuna maka asali shine rashin ƙarawa. Ka yi sallan ka daidai raka'a biyar, tunda ƙari ne ai ba daidai ba. To yanzu ba ka ɗauka ka ƙara ɗin ba, tunda asali kana da yaƙinin ne ka sallaci raka'a huɗun ka. To yanzu kana nan akan asali. Wannan shakka ne, gogar da ita, kar ma ka lura da ita.
Wato shakka akan ragi, shakka akan ragi ɗin ya fi zo tsanani akan ƙari.
Tunda ba yaƙini ba ne. Yanzu yaƙini ba zai gusar da shakka ba. Eh, ba wai tsananin ba ne. Ana lura abin da ake wayi, abin da ake lura da shi shine da shakka da yaƙini. Shi shakka ba zai gusar da yaƙini ba ko da yaushe. Ko da yaushe zaka gina akan yaƙini, ba akan shakkan ba. To shi kuma a asali tunda yanzu a wannan shi shakkan yana kan na biyar ne. Asalin yaƙini kuma yana kan raka'a na huɗu da ka sallata. To yanzu kawai zaka bata akan na huɗu ne, shine yaƙinin, ba za ka yi amfani da shakkan ba. Kamar yadda shi kuma a wajen wancan da ka rage din, ai asali misali raka'a huɗu ne kake shakkan raka'a huɗu kai ko uku, yaƙini ne. Dan haka yanzu ba za ka lura da na hudun ba. Ka gane abin yanzu? To yau. Ko da yaushe ana fifita yaƙini ne akan shakka, ba a abin nan. Dan haka malam ya ce hadhihi jumal min ahkami sujudi sawi. Wannan ƴan wayansu jumloli ne wanda na koro maka su, waɗanda suke magana akan hukunce-hukuncen sujadar rafkanuwa. Wa man arada ziyada, wanda yake neman ƙari ya faɗaɗa bincike da bayani akai, to falyuraji kutubul ahkam, to ya je ya yi muraja a sauran littattafan fiqh da suke ta magana akan wannan, ya je ta binciko su, zai ga wasu abubuwa na ƙari wanda kila nan na summarize. Dama ai yawanci al-mulakkasul fiqi nan dama ai ya yi shi ne a taƙaice, mun gane ko? Yawwa, ya dunkulo maka su ne ya kawo maka nesa kusa. Wallahu muwaffiq, Allah ne mai datarwa. Sai malam ya ce babun fi dhikri ba'da salati, babun da zai magana akan zikirkiri ko zikirori da ake yi bayan sallah. Mun gane ko? Azkar kenan. Qala Allah ta'ala, qala Allah subhanahu wa ta'ala, Allah madaukakin sarki yana cewa ya ayyuhal ladina amanu dhkurullaha dhikran kathira wa sabbihuhu bukratan wa asila. Allah madaukakin sarki ne yake faɗi a cikin suratul Ahzab, yake cewa ya ku waɗanda suka yi imani, ku ambaci Allah ambato wanda yake mai yawa. Eh, Allah yana son a rinka yawan ambatan shi. Eh, dan adam ne in ka damu da kiran, in ka nace ko da yaushe kuci kuci kaɗan ka kira shi, kuci kuci ka kira shi baki kana ta a sai ya gaji da kai. Amma shi Allah lokacin da kake ƙara yi da yawa, lokacin yake ƙara son ka, lokacin kake ƙara kusantar Allah subhanahu wataala. Yace wasabbihuhu, ku kasance masu yawan masu yin tasbihi ga shi Allah subhanahu wataala din, bukuratan wa asila, safiya da maraice. Ku kasance masu da safiya da maraice ku zamanto masu yawan tasbihi. Nan dai ishara ne na me? Wato yin azkar safiya da maraice ɗin nan da shari'a ta zo da su suna da matuƙar muhimmanci. Wa kassasa subhanahu wa ta'ala al'amra bi dhikrihi ba'da ada'il ibadat. Sai Allah madaukakin sarki ya keɓance wato umarni da ambatansa bayan ba da wato ibadoji da ya sanya a sallata, musamman kuma mafi girman ibada sallah, ya sanya a rinka mata wato bayan kowane, yawanci za ka samu ba ma sallah ɗin kaɗai ba, yawanci bayan sauran ibadoji za ka ga Allah yana biyo da a rinka ambatansa bayan an aikata ibada. To haka ma ita ma wannan sallan da muke.
In an gama ta an ƙare, to bayan ta akwai azkar, akwai zikirori da Allah yake son a biyo bayan wannan ibadar da ita. Fa amara bi zikrihi ba'da firagi min as-salati. Allah madaukakin sarki ya umarni, sai ya umarni da wato bayan ƙara sallolin nan guda biyar, to a rinka masa zikiri, a rinka ambatansa. Fa qala subhanahu wa ta'ala, Allah madaukakin sarki ya ce fa idza qadaytumus salata fadhkurullaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubikum. Allah madaukakin sarki ya ce idan kun ƙara sallah ku ambaci Allah subhanahu wa ta'ala, kuna tsaye ne, kuna zaune ne, ko kuna kishin gide akan sasannin jikinku. Shi ambatan Allah a kowane yanayi ana yi, in ba wajen da ƙila waje ne mai kazanta da ba a san ambaci Allah ɗin ba, ko kana kwance ne, a'a, kana ɗan hutawa ne, ka ɗan abin nan, kana zaune ne, a'a, kana tsaye ne, kana tafiya ne, kana tuƙi ne, ko kana wani aiki ne daga cikin aiki, duk ba zai hana bakinka, musamman kila aikin da kake yi ba da baki kake ba, ba zai hana ka ambatan Allah ba, sai ka ambaci Allah. Eh, shi yasa wato malamai suke cewa da ka tsaya wajen abin da yake halal ka bari, gara ka ambaci wani abu na daga cikin zikirori, musamman da su kawo maganar yawan tsinuwa da aka kawo, ko shaidan da aka halasta tsine mai, shi kanshi ba lada ba ne. Ba ladan da zaka ce gashi Allah ya tace da tsine ma shaidan, sai dai kawai ya halasta saboda ya tsine masa da sauransu. Amma dai kamar yadda yanzu kake da garanti in ka ce subhanallah ga ladan da ka samu, to in ka ce la'anahullah ko la'ana shaitan, ba za ka ce ga ladan da ka samu, sai dai in ta zo a cikin wata kila daga cikin wata aya ka karanta aya, to yanzu saboda ka karanta alqur'ani shikenan. Amma dai shi kanshi kawai tsine ma shaitan, to ina kuma ga mutumin da yake musulmi ka tsine mai, ko kafirin ma da yake kafiri ne, ai bai kai shaitan ba. In ka tsine mai, in yana da rai dama haramun ne, to in ma ya mutu in ka tsine mai ya kaci ka more, ka dan huce haushi kawai. Ila dama ya ɗan daɗe yana kuma maka, to kawai ka ɗan abin nan ko ka ɗan huce. Ka sa akwai lokacin da wani in kila in ya cika ya cika, to in ba ya ɗan sace ba to kawai sai dai ya ɗan huce haushi. Amma dai ga lada, lada nawa ya samu? A kawai halas ne tsine ma wanda ya cancanta, to kuma wanda bai cancanta ba kuma nan hatsari take, babban hatsari. Allah ka tsare mu daga rantsuwa, ya ai daga tsinuwa kai. Shi yasa dama kuma yana daga cikin munanan ɗabi'u, ba a san mumuni cikakke da tsinuwa ba. Mun gane? Ballantana kuma mutum ya zo har abun ma ta wuce kaga ya tsine ma yaron shi ko wani abu nan, ba ƙaramin abin nan ba ne ko? Yana daga cikin abin da ke kai mata wuta ko? Manzo Allah ya ce su ne mafi yawan ɗan wuta fiye da maza. Sai wata, ina ga ko musulmi ko wata daga cikin sahabbai ya ce manzo Allah faɗi mana dalili me yasa za su zama abin nan, saboda su ne su kiyaye. In an ce mutane da yawa, dama ya Allah ya ta, in ka ji ana maganar yawa to ka nisanta mafi yawanci. In ka ji ana ‘yan kaɗan to su ne fa na kirki yawanci tun daga farkon duniyan fa haka abu fa take. Ƙalilan ma tashkurun, ƙalilan ma tadhakkarun, ƙalilan ma ya'qilun. Amma an ka ji ana kathiran, aktharuhum la ya'lamun, aktharuhum me ga sanan ga sanan. To dan haka sai manzon Allah ya ce me ai yuktirnan lana, sun kasance suna masu yawan tsinuwa. Dan abu kankani kila yaro ya dan zubar da wani abu, ya yi wani ƴar ɓarna, amma sai ta tsine mai. Tsinuwan nan fa shikenan, in ta kama shikenan. Kuma me ma'anar tsinuwa? Duk wanda ka ce mai Allah ya tsine mai, me ma'anarta? Shine me? Addaradu me? Min rahmatillah. Korewa daga rahaman Allah. Ai Allah da ya tsine ma shi dan mene? An kore shi daga rahama ne na Kar Allah ya mai rahama kwata-kwata har abada, amma nan tsinuwa kenan. To a duniyar nan yanzu ba wani wanda zai maka laifin da in dai ba batar da kai yayi ka mutu a shirka, babu wanda zai cancanci ka tsine mai. Yanzu duk laifin da wani zai maka misali, in dai ba ridda ya sa ka kai ko wani abu ba, irin wannan, dan ya cuce ka wani abu na duniya, ko da biliyan nawa ne, in awayin ɗin shi da aljannan wancan mutum da kai wannan abin da ya cuce ka, wanne ya fi? Aljannan shi ta fi. In ka ce kar Allah ya taɓa mai rahama, to kai yanzu ba ƙila ka yi abin da yake na abin da ya cuce ka har da ƙari. Shi kuma Allah bai zalunci. Yasa dai tsinuwa babban abu ne gaskiya, mu yi iya ƙoƙari mu nisanci tsinuwa, ba alkhairi a ciki.
Malam, in mutum zuciya ta ja mutum ya yi tsinuwa, zai iya janyewa?
Eh, ana janyewa, ana taraju. Eh, wani ma yana ma wani, kuma mutum shi ma yana iya ma kansa, musamman ya farga ko da bai san karatun ba ya sani, ko kuma ya yi cikin hankalin shi ya gushe yana sai tuna ai wai shi ne ya suna sai taraju. Eh, manzon Allah yana irin wannan, mun gane ko akwai mutanen da ya sai Nana Aisha ta ce to ya je manzon Allah ne saboda abin da suka abin nan manzon Allah da sanu lokacin ko kuma ya musu irin wannan mummunan abin nan da sai Nana Aisha ta ce ta ai waɗannan ko sun samu babban rabo. Eh, opposite ko? Eh, saboda tsinuwa ga manzon Allah ya tsine ba ko yi maka mummunan addu'a ka kaɗe.
Ta gama.
Eh, sai manzon Allah ya ce a ya ce Nana Aisha shin baki da ta ce a sai ya ce a to tsaya, shin kin san sharaɗin baki san sharaɗin da muka yi da Ubangiji na ba? Ni na yi ma Allah, na roƙi Allah addu'an cewa duk wanda na tsine mai ko wani abin nan daga cikin musulmi ko wanda yake da rai, Allah ka sanya wannan kafara ga zunuban shi, ka sa shi ya zama to rahama gare shi. Maimakon yanzu in manzon Allah ya tsine mata abin nan, a sai dai ta juya rahama. Sharaɗin da ya ma abin nan kenan ya roƙi Allah a kai. Duk wanda wani dalili daga cikin dalilai ya sa har ya zama to ya tsine mai daga cikin Allah ka juyar da wannan ta zama to rahama. Eh, kuma manzon Allah ya ce masu tsinuwa yawanci ba sa kasancewa lokacin ba sa kasancewa daga cikin masu shaida da masu yin ceto ran tashin alkiyama. Ba za mu zama to masu shaida ba ga al'ummomin da suka gabata, saboda mun karanta tarihinsu a Alƙur'ani. To mai tsinuwa baya ciki, mai yawan tsinuwa. Kai har a duniya ma alƙalai in sun tabbata wannan mai yawan tsinuwa ne ba a karɓar shaidar shi saboda ba adali ba. Da haka dai tsinuwa gaskiya babban abu ne, musamman mafi hatsari ga yara da shugabanni. Yara abubuwa ne da za su amfane ka, ko dama ai amfanin haihuwan kenan. Shi yasa Allah shi bai riƙe ɗa ba, dukan mu gajiyayyu ne, kowa yana buƙatar taimako tun daga yana farkon rayuwar shi. Kuma wai ko da za ka ɗan ce yaro miƙo min can yanzu, ko wannan yaron yanzu za ka ga kai ɗauko min kaza ko da sauransu. To ballantana ka tsufa lokacin da kake buƙatar taimakon kenan sosai, da bayan ka mutu kuma a bi ka da addu'a. To ka ga yaran nan, to in ka riga ka tsine mai ka ce Allah ka lalata wannan, shi kenan ka gama. To idan har abin hawa ma ba a yarda ka tsine ba, in ka tsine ko za ka tsino ma kanka. Motar ka ta baka haushi, ta yi kaza daga wannan sai wannan. In ka tsine to ka tsino ma kanka. Ko ƙwalla.
Za ta ƙara.
Eh, a haba, ai ta riƙa lalacewa ke.
Sai ta kai ka tsakiyar
Ka ga sosai. Ai ta riƙa yi kenan. In ta riƙa yi kenan.
Manzon Allah ma ya ce in dabba ce ma ka sake ta.
Eh, ai shine ai ita ce abin hawan. Eh, ya ce ba ta ma shiga tawaga. In yanzu ana convoy, in an tsine ma dabba ko mota, to kar ku yadda ku yi ta yi convoy. Ta fita daga cikin convoy ɗin, zai tafi ya tafi shi kaɗai. To ballantana da su da shugabanni. Shugaba kamar kana cikin mota ne. Direban ka ya sha giya, saboda ya baka haushi ya sha giya.
Ya yi tatil.
Musamman yanzu misali ka ɗauka yanzu Heroes ɗin da ake zuwa Lagos ko ba suna taɓawa ba, yawanci ai ba musulmai ba ne ko? Eh, wani an ce wani ban dai taɓa nisa, ban dai taɓa gani ba, amma wani an ce wani wai har sai an taimaka mai wajen hawa.
Ni na ma direba.
To ka ji gashi da eh, wai sai an taimaka mashi wajen hawa mota saboda yadda ya ɗinke.
Sai da na ɗora ma hannun shi akan sitiyari tukuna aka fara tafiya.
To yanzu wannan tsakani da Allah.
Shago Wallahi kuma na hau muka tafi.
Ya kai ka lahira.
Kaga yanzu wannan dai
Ai tsautsayi ne.
gaskiya wannan dai in dai ba buƙatar ta kai buƙata ba.
Ai
Wala tulqu bi aydikum ila tahlukati.
Allah ya kai mana, amma kuma gaskiya da ya hau motar malam ya iya tafiyar da mota.
A to dama.
Shi da a'a wai na ce dai, amma dai kaga duk wani sharadi da sababi da a kai ku
Tunda dai ba hankali a cikin kan.
A so dama
Amma fa sifikun bayan mota muka faɗa wani rami nan ƙasa.
shi ne na ce wai duk wani sharadi ne da sababi na a kai ku lahira an ɗauka. Yanzu kawai sai dai yanzu kaga ƙaddarar Allah da yanayin kulawa na Allah kawai ta bi da ku ya kai ku.
Sai ya ce mu ba shi
Dama dai ita ce dama babban abin nan.
sai dai
Duk da sababan dama dai Allah ne ke karewa, amma dai yanzu kaga sababi ba ta gushe na kaiwa lafiya, sai dai kawai yanzu dogaro ga Allah. To wai yanzu misali saboda ya baka haushi sai ka ce ai wallahi wannan tun da ka sha giyan nan kai Allah ma Allah ya wadaranka, Allah ya ma Allah ya sa ka ma tirela shan mama, kuma kana cikin mota.
na ga da kai ke.
To haka kai a to yanzu shugaba ai ba bambanci da shugaba in ka shi ne yake fa da sitiyarin juya al'amuran na rayuwar duniya. Eh, shi Allah ya sabbaba shi ne yake juya akalan gudanarwar cikin gari da mulki, a'a za ku yi karatu sallah ma da wannan ya zo ya kawo abubuwa ya ƙaƙalo abubuwa da yanayin tattalin arziki da wasu abubuwa na rayuwa. To kuma sai ka rinka tsine mai, ka rinka tsine mai. Ba mu dai ina ga wani gari a yankin arewa na ai sun ɗan ga irin wannan ko? Eh, farko abin ai da bai kai ba. Dan rashin tausayin da wasu abubuwa, to amma da mutane kuma aka koma aka ƙi bin shari'a a rinka tsinuwa har da ta wani ma za a tara sallah a yi alƙunuti da tsinuwan. Kaga sai abubuwan sharrin da ya biyo baya ya fi na farkon. Hakan mun gani. Yasa ko kullum duk abin da za a yi wala mu bi shari'a shine kawai sauƙi. Mu bi shari'a shi Allah da yake juya zukatan kowa ba abin da ya fi ƙarfin Allah sai ya juya muku cikin sauƙi. Amma an ku ga wayanku to sai kuma Allah ya bar ku da wayanku. Don haka dai gaskiya tsinuwa babu kyau. Ko me muke kai? Yawwa. Ko maganar shi ne da ka yi wannan tsinuwan gara ka yi tasbihi. Subhanallah ɗaya ta fi kai tsinuwa sau 1000. Dan ladan da aka samu kila ita ne za ta yi sanadiyar shiga aljanna. Ka wancan kuma in ka tsine ma wanda ya halasta kwata-kwata ka ba lada ba zunubi. Ka dai waste energy ɗinka kuma ka ɗan wuce takaici in wanda ya dama ya ɗan ba ku haushin ne.
Sai dai ya dawo kanka.
Mun ga? Eh, wanda ya cancanta ya halasta a tsine mai. Amma ba lada ba al'ada. To Allah ka sa mu dace. Don haka ku ambaci Allah bayan ƙara sallolinku, wato a tsaye kuke ko a zaune ko kuma a kishingide. Wa qala subhanahu wa ta'ala, haka nan Allah madaukakin sarki a can suratul Juma'a yake cewa fa idza qudiyatis salatu fantashiru fil ardi wabtagu min fadlillah wadhkurullaha kathiran la'allakum tuflihun. Idan kun ƙara sallah na Juma'a, dama ai Allah subhanahu wa ta'ala ya ce ya ayyuhal ladina amanu idza nudiya lis-salati min yawmil juma'ati fas'au ila dhikrillahi wa dharul bay'. Idan an yi kira zuwa ga sallah ranar Juma'a, kowa ya bar komai da komai, ya yi gaggawa zuwa ga wannan sallah, ya bar cinci da sauransu. Ko to shine bayan wannan sai Allah subhanahu wataala yake cewa ne idan kun ƙara wannan sallah to fanshiru fil ard, ku watsa a doron ƙasa, wabtagu min fadlillah, ku nema daga falalan Allah. Nan umarni Allah ya, amma umarni wanda yake ba da ma'ana na umarni ba, ma'ana na mustahabbanci. Domin Allah yana amfani da irin wannan salon in har ya haramta abu na ɗan wani lokaci ko saboda wani sababi, to idan zai dawo da cewa Lokaci kaza in kun ƙara kaza, wannan abin da na hana ku a lokaci kaza ku yi shi, to sai ya zo da siga na kamar umarni, amma yana nuna halasci. Nan ba da damun mu akwai wanda wani in ya dawo juma'a shi ya kulle kenan, ya kulle daga ofis. Wani in kasuwa ne ya dawo daga kasuwa kenan hutawa ne. Ba za a ce mai dan me ba, ba za a ce ai bai bi umarnin wannan ayan da Allah ya ce fabtagu min fadlillah, mun gane? A'a, tunda da an hana shi kasuwanci ne, shi yasa yanzu da aka zo za a halasta mai kasuwanci sai ya zo da sigan umarni. Kamar wancan ne an hana farauta bayan in ana aikin haji ko wanda ya sa harami. To bayan sai manzon Allah ya ce in kun gama mai aikin haji fastaru, ku yi farauta. Nan ba yana nufin duk wanda ya gama aikin haji alazan mu mun dawo muna ganin suna shiga daji yin farauta, a ko a an halasta ne wanda yake da niyya ya je. To wannan shine a taƙaice. Dan haka wazkurullaha kathiran, ku ambaci Allah da yawa bayan ƙara sallan la'allakum tuflihun, domin tabbas in kuka yi sallah kuka bi shi da azkar ɗin nan da ake bayan sallah, to tabbas za ku samu rabo. La'alla ai bi ma'ana al-yaqin ko ai wato tabbas za ku samu babban rabo. In dai Allah ya faɗa yayi magana dama, to ko manzon Allah ya ce la'alla, to wannan mafi yawanci musamman Allah in ya ce la'alla to dama yaqini ne, ba magana wataƙila ba ne. Sannan sai malam ya ce wa amara bi dhikrihi ba'da ikmali siyami Ramadan. Haka nan yanda abin yake, haka nan bayan ma ƙara azumin watan Ramadan sai Allah subhanahu ta'ala ya umarni da abin bayan azumin da ambatansa da yin zikiri. Fa qala subhanahu ta'ala, Allah madaukakin sarki ya faɗi a cikin suratul Baqara ya ce wa litukmilu al-iddata wa litukabbiru Allah ala ma hadakum wa la'allakum tashkurun. Ƙarishin ayoyin da ke magana daga cikin ayoyin da suke magana akan azumi ko eh sai yake cewa ai wa litukmilu al-idda, domin ya cika muku wannan kwana 60, kwana 30 din ko ai 29 ko 30 din na wannan azumi, mun gane ko? Eh, wa litukabbiru Allah, kuma saboda ku zamanto masu girmama Allah, masu yin kabbar bari, mun gane ko? Alama hadakum, na daga wato kuna yin wannan kabarbarin ne saboda me? Saboda shiryar da Allah ya muku da har ya datar da ku kuke yin azumi. Domin ai wanda yake da rabo shi yake yin azumi. Lokacin da kai kake wannan azumi na farilla, lokacin wani shi yana nan ba ruwan shi da azumi, kuma musulmi ne, amma shi imanin shi to ka kai da Allah ya ara maka imani da har kake iya azumi, wani shiriya ne da Allah ya baka, ni'ima ne. To ka gode ma Allah ta hanyar kambama Allah din wajen kai kabarbari. Shi yasa in za mu tashi bayan azumi, in za ka je masallaci da me kake kabarbari ko? Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah, wallahu akbar, Allahu akbar, wallahi alhamd ko? Kaga ai menene bayan ƙara azumi ka biyo da azkar. To haka Allah ya shimfiɗa yawanci manya-manyan ibadun nan zaka ga ana biyo bayan su da azkar. Dan haka wala allakum tashkurun, domin lallai kun kuka yi haka to tabbas za ku zama masu godiya. Ai godiya ne ga Allah in ka zo bayan ka ƙara azumin nan, ka zo za ka je idi kana farin ciki, kana wannan kabarbarin, ai kana gode ma Allah ne akan ni'iman da ya maka, ka ƙara Ramadan lafiya lafiya, ka bauta masa, kana jin daɗin ka bauta masa. Wannan godiya ne akan ni'iman da Allah ya maka na shirya. Sannan wa amara bi dhikrihi ba'da qada'i manasikil Hajj. Haka nan Allah madaukakin sarki ya yi umarni da a zamanto masu ambatansa bayan an gama ayyukan aikin hajji. Ayyukan aikin hajji da ake yi, duk Alhaji an umarce shi da yin kabarbari shi ma in ya ƙara wannan aikin hajjin nasa. Mun gane ko? Eh, fa qala subhanahu wata'ala, Allah madaukakin sarki yake cewa fa idza qadaytum manasikakum fadhkurullaha ka dhikrikum aba'akum aw ashadda dhikra. Allah madaukakin sarki yake cewa shi ma dai a cikin suratul Baqara ko ai idan kun ƙare ayyukan aikin hajjin ku, kun ƙara su Arfa, kun yi dawafi, sa'ai, kun ƙara waɗannan ayyukan, to ku zamanto masu wato ambatan Allah Da yawa, mun gane ko, kamar yadda kuke ambatan iyayenku. Kai, ku ambace shi fiye da yadda kuke ambatan iyayenku. Mun gane ko? Eh. Shine can a gaba yake cewa fa minan nas ko man yaqulu ko rabbana atina fid dunya wa ma lahu fil akhirati min khalaq, wa minhum man yaqulu mi rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar ko? Eh. Ɗaya daga cikin sayyidin du'a ko? Eh. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Da haka shi ma kaga bayan aikin haji Allah ya umarni da ayi azkar. Wa zalika wallahu a'lam, ya ce wannan ko ya faru ne, Allah ne mafi sani, jabrun lima yahsulu fil ibadati min an-naqsi wal wasawis. Malam yake cewa wannan ko dalilin yin waɗannan azkar da Allah ya shar'anta ma mutane, ya kawo ma mutane, ya shar'anta musu bayan kowane ibada, musamman waɗannan manyan ibadun, Allah ya yi haka ne, ya ce duk da Allah ne mafi sani, amma ya yi haka ne saboda me? Saboda garan bawo. Mun san garan bawo ko? Eh, ɗaurewa, gyattawa. Mun gane? Gyara abin da mutum ya aikata ko da ya samu kurakurai na daga naƙasu a wannan ibadan da waswasi na shaitan da yake sawa. In a sallah ne, ƙila a sallah asali me ake so in ka zo ka fuskanci kanka ga Allah subhanahu ta'ala har a gama sallan nan, kowace sallah da kake yi gabaki ɗayansu kana yin su ba tunanin duniya, ko masu wanda kake ɗan kawo tunanin duniya masu suka fi yawa. Ai su suka fi yawa, don wanda suka fi ka imani ma wannan ba su tsallake ba ballantana kai ko? Tunda in har sahabbai da imaninsu da komai za ka samu shaiɗan yana zuwa ya sa musu wasu wasu, kaga ɗan wani abun duniya sun tuna. To la mun ba da aula. Akwai abin da an sa maka abin da ake so kai iya ƙoƙari kaso mafi tsoka na yawan sallar sosai ya kasance lahiran da Allah kake fuskanta. Amma dan bujuro wanda ya shi yasa aka sa maka magani in ya bujuro din shi ɗaya ya dan bujuro maka. Manzo Allah ya baka expo ko ya ce in ya abin nan ka yi ta'awili ka tofa a hagun ko ka gani, saboda labudda yana nan yana zuwa, dan akwai shaitan da shi dama aikin shi kenan, ka dage sai ka yi sallar, to bari ya zo ya rage maka ladan sallar, to zai ta kawo hari. To da wannan kana ƙoƙarin wajen daga matakan da ka ɗauka na daga du'a'ul istifta da kaza da ta'awili ɗin nan, da zuwa wajen mai da hankali wajen karatun da liman yake, in musamman ka san ma'anan abin, kana tadabburin abin, to yana kawo ƙarancin shedan ya samu nasara. Amma duk da haka wani lokaci ya yi nasara, to amma wanda bai da wannan shedan ya fi samun galaba a kan shi. To duk wannan ka ɗan samu can, ka ɗan samu tawaya can, ka samu tawaya can, ka samu tawaya, to waɗannan alkafin sai su zama to kaman ana za su zama to abin ɗauri, za su ɗaure maka waɗannan da ƙasan da ka samu sai sallan ta miƙe. To haka sauran ibadun, wala rafata wala fusuka wala jidala. To kila wani zai dan samu zamiya, ɗaya daga cikin waɗannan ya dan zami, ya dan aikata wani abu daga ciki, to waɗannan abubuwan sai su toshe mai wancan sai ya mun gane, saboda Allah ya san mu ajizai ne. Dan haka sai malam ya ci gaba da cewa wali ish'arin insani annahu maqlubun minhu muwasalatu dhikri wal ibada. Kuma saboda ɗan adam ya ji a jikin shi cewa lallai shi fa abin nema ne, Allah ya biyo da waɗannan saboda ya nuna muhimmancin zikiri. Shi ne yasa Allah ya biyo bayan waɗannan ibadu da irin waɗannan umarni na a ambace shi, saboda ɗan adam ya sani a jikin shi, ya rinka jin cewa shi fa abin nema ne da ya rinka yin azkar. Mun gane ko? Ya rinka sadar da su da waɗannan ibadu, domin dukansu suna daga cikin Allah ya zunnu annahu idza faraga min al-ibada faqad adda ma alayhi, saboda kan dan adam ya zamanto ya ɗauka cewa ai in na yi sallah kawai shikenan, kuma shikenan sai dai mun in mun haɗa a wata sallah. In yayi azhar yana yin assalamu alaikum warahmatullahi, assalamu alaikum warahmatullahi, to shikenan kuma yanzu addini sai mun dawo da asar. A'a, kaga wannan yana nuna maka biyo bayan waɗannan zai nuna maka ko da yaushe wato Allah yana son ka rinka kusantar shi ko da ba da sallan ba, da wasu abubuwa da zai zamanto kana iya kusantar shi. Yanzu bayan ka gama sallah ka zo ka yi azkar ɗin nan, kuma sannan sabo da hakan ma zai sa ko da ba lokacin sallan ba sai ka ji kawai kana ambato ko eh, kamar yadda manzo Allah ya ba wani shawara ko da ya ce yana son Allah ya shigar da shi aljanna, ya ce yana son ya zamanto daga cikin waye ya fi abin nan, a ya ce ma ina ga kamar Abu Hurairah ne ko wani, ya ce waye ya fi wato zamantowa mafi dacewa mutane, ya ce ai wanda ya fi dacewa to lallai shi ne wanda, a'a ba wannan ba, wani ne ya tambaye manzon Allah abin da zai shigar da shi aljanna, ya ce to kar ya gushe harshen shi yana mai ɗanye da ambatan Allah. Mun gane ko? To kaga wannan yake nuna ta yaya za ka zama to mai abin nan. Shi azkar ɗin nan bayan na sallah akwai wani waɗansu ire-irensa a gurare daban-daban. Yanzu da za ka shigo masallaci ka yi azkar ɗin shigowa masallaci, da za ka yi alwala ka yi addu'a, ka fara da bismillah, ka gama ka yi addu'a, za ka shigo masallaci ka yi addu'a. Yanzu da ka zauna kana jin inda za ka zo ka gama sallan ka gama azkar, in za ka fita za ka yi addu'a, in ka je za ka shiga gida za ka yi addu'a, in za ka kwanta za ka yi addu'a, in za ka ci abinci, duka dai. To wannan da irin waɗannan azkar ɗin da kowanne 24 hours duk abin da za ka yi ɗaiɗaiku ɗaiɗaiku nan da can, farkonsa da ƙarshensa za ka ga akwai azkar daban-daban da ya kamata ka yi. To shi ne manzon Allah ya ce kar ka gushe harshenka yana ɗanye da ambatan Allah. Ba wai ana nufin shikenan kawai za ka zo ka naɗa ƙafa ne kana ta la ilaha illallah la ilaha illallah 24 hours. A'a, ba wannan ake nufi. A guragu nan da can 24 hours ɗinka da suke kewaye nan da can abubuwa za ka yi ko ka gama, za ka ga akwai ambatan Allah da za ka rinka yi nan da can. Za ka ga kwata-kwata ba ka yanke daga ambatan Allah ba. To a irin wannan sai ka ga rayuwarka gaba ɗaya harshen ka ɗanye ne da ambatan Allah subhanahu wata'ala. Don haka to mutum kar ya ɗauka cewa dan ya gama sallah kawai shi kenan. A'a, wannan azkar ɗin zai sa ya zama to yana jin cewa lallai akwai sauran haƙƙoƙi na Allah subhanahu wata'ala akan shi na ambatansa da zai zama to ya sada shi da Allah subhanahu wata'ala. Mun gane? Lokacin sallah ne. Na'am. Sai malam ya ce wa dhikrul mashru' ba'da salati fariida yajibu an yakuna ala sifatil warida an nabi sallallahu alaihi wasallam. Ita zikiri wanda yake aka shar'anta ta wato bayan sallah na farilla, to wajibi ne ya kasance ta hanya ko kuma ya kasance ta zo da siffa daidai da wato wanda ta zo daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, la ala sifatin muhdatha, ba akan wato siffa wanda aka kirkiro ta ba, al-mubtada'a wanda aka kirkiro ta na bid'a, allati yaf'aluha as-sufiyya al-mubtadi'a, waɗanda sufaye suka kirkiro, waɗanda suke yan bid'a. Duk wata azkar da za a yi ana yin ta ne wanda ta zo daga manzon Allah, domin du'a'ul ibada ce, ba du'a'ul mas'ala ba ce. Du'a'ul mas'ala ina roƙon gida, kana roƙon mota, kana roƙon kaza, wancan yana wannan daban. Amma du'a waɗannan da suka zo wanda manzon Allah ya karanta ga irin abin da ake so, to irin su ɗin nan dai irin su ba canji, irin su kafa da kafa ake son kai, ba canji, ba ƙari, ba rage. Mun gane ko? Dan haka fa fi sahihi Muslim, a cikin sahihi Muslim, an Tauban radiyallahu anhu, daga Tauban Allah ya kara masa yadda, kare yake cewa kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam idan sarafa min salati, manzo Allah ya kasance idan ya gama sallansa, ai istaghfarallah talatan, yana neman Allah gafara su uku, ya ce astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah. Mun gane, su uku. Wa qala, sai ya ce Allahumma anta salamu minka salam, tabarakta ya Allahumma, ya Allah, anta salam, kai ne aminci, wa minka salam, aminci daga gare ka yake, tabarakta ya zal jalali wal ikram, ambatanka da sunanka ya mamaye komai albarka. Mun gane ko? Albarka tana cike da ambatanka, ya zal jalali, ya mafi ɗaukaka da girma, wal ikram, da kuma wato karamci. Wa fi sahihai, haka nan a cikin Sahih Bukhari da Muslim ya zo an Mugira bin Shuba, daga Mugira bin Shuba, Allah ya kara masa yadda, anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kana idza faraga min as-salati, manzon Allah ya kasance idan ya gama sallan sa, qala, yana cewa la ilaha illallah wahdahu la sharika la, lahul mulku wa lahul hamd wa huwa ala kulli shay'in qadir. Allahumma la mani'a lima a'tayt wa la mu'tiya lima mana'at wa la yanfa'u dhal jaddi minkal jadd. Manzon Allah ya kasance yana faɗin wannan addu'a, ma'ana wato yana cewa la ilaha illallah wahdahu la sharika la, babu abun bauta da cancanta da gaskiya sai Allah shi kadai. Mun gane ko? La sharika lahu, ba shi da abokin tarayya, lahul mulk, dukkan mulki nasa ne, wa lahul hamd, haka nan dukkan godiya mare iyaka mare kaidi na Allah subhanahu wataala ne, wa huwa ala kulli shay'in qadir, kuma shi mai iko ne akan kowane abu da kake gani, ba abin da yake gagaran Allah a ce Allah bai da iko akan sa, komai mai iko ne. Allahumma la mani lima a'tai, Allah babu wanda yake sai ya hana abin da ka ba da. Yanzu Allah ya yi yau wani goban nan insha Allah zai tashi da biliyan 100, biliyan 100, yau bai da ko sile ɗaya, bai da hanyar su, duk duniya ba wanda ya sai hana shi samu. Allah ya yi wani ne shugaban ƙasa, yanzu wanda Allah ya kaddara shi zai ci shugaban ƙasa a wannan, Allah ya riga ya kaddara, duk duniya ba wanda ya sai hana shi samu, ko duk duniya za a taru domin a hana shi samu, ba wanda ya sai hana mene abin da Allah ya ba da. Wala mu'tiya lima mana'at, Allah babu wanda ya sai ya ba da abin da ka hana. Allah ya ce wallahi ba ka samu ba, in duk duniya gatan ka ne. Shine wancan karin magana ne na Hausawa ko su ce wai menene, ko da a cikin menene na man gyaɗa aka sa shi zai fito a ƙoshi ko? Eh, ma'ana in ba ka da rabon abu, Allah ya kaddara wa kaza ɗin nan ba naka ba ne, ba zai baka ba. Duk duniya in gatan ka ne, wallahi ba ya sa baka ba. Sannan wala yanfa'u dhal jaddi minkal jadd, ƙoƙarin mai ƙoƙari bai amfanar da shi akan abin da Allah ya kaddara, ba zai iya wuce wannan ba. Mun gane ko? Eh. Wa fi Sahih Muslim an Abdullahi bin Zubair, daga Abdullahi dan Zubair, anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kana yuhallilu dubura kulli salatin hina yusallimu bi ha'ula'i kalimat. Manzon Allah ya kasance yana yin tahlili bayan kowace sallah yayin da ya sallama. Yana yin sallama to yana yin tahlili da waɗannan kalmomi, ya ce la ilaha illallah wahdahu la sharika la, lahul mulku wa lahul hamd wa huwa ala kulli shay'in qadir, la hawla wa la quwwata illa billah, la ilaha illallah wa la na'budu illa iyyah, lahul ni'matu wa lahul fadl wa lahu thana'ul hasan, la ilaha illallah mukhlisina lahu ad-din walau karihal kafirun. Manzon Allah ya ce wato waɗannan ma'anan kalmomin, ai la ilaha illallah wahdahu la sharika la, babu abun bauta da cancanta da gaskiya sai Allah subhanahu ta'ala, shi kadai yake bashi da abokin tarayya, lahul mulk, mulki nasa ne, wa lahul hamd, kuma haka nan godiya dukkan sa nasa ne mare iyaka, wa huwa ala kulli shay'in qadir, kuma shi mai iko ne akan komai, la haula wala quwwata illa billah, babu dabara, babu ƙarfi, mun gane ko, illa billahi, sai ga Allah subhanahu ta'ala. Duk ƙarfin duk wani dabaran ka na Allah ne, sai Allah ya baka dabara, duk iya dabaran ka. Shi yasa sai ka ga mutum a ce ai kaza, wai ka ai, sai ka ji ana ce ai iya dabaran shi wallahi ai gashi yau ya faɗi, saboda duk iya dabaran shi kawai Allah ya ara ma lokaci, ko kuma Allah ne ya ara ma dabaran, yana ganin dama zai sunce ta. To haka nan kuma ƙarfi, dan inda ƙarfi da dabara ne, sai ka ga mutumin da yake in karatu ne na addini bai karanta komai ba, haka ma na boko ko firamare bai je ba, in ƙarfi ne kuma kuɗi kamar za su kashe shi, ya ɗauka madaka ƙarfi suna mai aiki, Ya ɗauka kuma professors da manyan malamai su sun shi yake biyan su. Kaga ina ƙarfi, ina dabara, duka duk wannan ne duk za a sai da shi. To amma haka Allah ya kaddara, duka na Allah ne, babu ƙarfi, babu dabara sai ga Allah subhanahu wataala shi kaɗai. Sannan la ilaha illallah, babu abin bauta da cancanta da gaskiya sai Allah subhanahu wataala, wala na'budu illa iyya, ba ma bauta ma kowa sai shi. Lahun ni'ima, dukkan ni'ima nasa ne, wa lahul fadl, haka nan dukkan wani falala da kaga Allah ya ma wani, to na Allah ne, Allah ya ara ma mutum ne, haka Allah yake raba falalan shi tsakanin mutane ga wanda ya so. Da haka in kai bakin ciki da ni'iman da Allah ya ba wani ko da falalan da Allah ya ma wani, to wannan da Allah kake ba da mutum. Kana tuhuman Allah ne, Allah dan me zaka ba wani? Ai bai cancanta ba, dan me yasa ka bashi? Ka yi zalunci kuma bai kamata ka bashi ba. To yanzu da shi kuke faɗa. Da haka ka sanya ma kanka ruwan sanyi a zuciyarka. Allah ya ba wani, kai ma roƙa Allah ya baka. In Allah ya baka shikenan, Allah bai baka ba kai fatan Allah wannan addu'an da kai bai tafi a banza ba, kai yakinin Allah ya karɓa, ya tanadar maka abin a lahira, shikenan ka huta, baka da ciwon zuciya ba. Tantana Allah ya ba wancan, ka je kana heart attack ko paralyze ko kaza, kana tunanin dan me wani zai samu, ka daga hankalin ka yi menene, sai ka taba ma kamar kana kona zuciyarka ne. Shi kuma yana can bai san kana yi ba, in ma ya sani hankali shi kwance, kila ma sai dai kaga yana karuwa. Na maganar masako mai hasada ga mai rabo taki, kana ji kana gani ka gama destabilizing ɗin kanka da disturbing ɗin kanka a banza. Da haka ka sanyaya ma kanka, Allah yake badawa, yake ba kowa, kuma kowa jarabawa ne. Kai ma ka roki Allah ya baka naka, nashi ba ruwanka da shi. In ba za ka mai addu'a Allah ya dawo da nashi neman ba, to kar kuma ka mai wata mummunan addu'a ko kai hasada. Kawai roƙa naka, ni ma Allah ka ban nawa, ka roƙi irin naka da kake so. In Allah na kuɗi kamar za su kashe shi, ya ɗauka madaka ƙarfi suna mai aiki, ya ɗauka kuma professors da manyan malamai su sun shi yake biyan su. Kaga ina ƙarfi, ina dabara, duka duk wannan ne duk za a sai da shi. To amma haka Allah ya kaddara, duka na Allah ne, babu ƙarfi, babu dabara sai ga Allah subhanahu wataala shi kaɗai. Sannan la ilaha illallah, babu abin bauta da cancanta da gaskiya sai Allah subhanahu wataala, wala na'budu illa iyya, ba ma bauta ma kowa sai shi. Lahun ni'ima, dukkan ni'ima nasa ne, wa lahul fadl, haka nan dukkan wani falala da kaga Allah ya ma wani, to na Allah ne, Allah ya ara ma mutum ne, haka Allah yake raba falalan shi tsakanin mutane ga wanda ya so. Da haka in kai bakin ciki da ni'iman da Allah ya ba wani ko da falalan da Allah ya ma wani, to wannan da Allah kake ba da mutum. Kana tuhuman Allah ne, Allah dan me zaka ba wani? Ai bai cancanta ba, dan me yasa ka bashi? Ka yi zalunci kuma bai kamata ka bashi ba. To yanzu da shi kuke faɗa. Da haka ka sanya ma kanka ruwan sanyi a zuciyarka. Allah ya ba wani, kai ma roƙa Allah ya baka. In Allah ya baka shikenan, Allah bai baka ba kai fatan Allah wannan addu'an da kai bai tafi a banza ba, kai yakinin Allah ya karɓa, ya tanadar maka abin a lahira, shikenan ka huta, baka da ciwon zuciya ba. Tantana Allah ya ba wancan, ka je kana heart attack ko paralyze ko kaza, kana tunanin dan me wani zai samu, ka daga hankalin ka yi menene, sai ka taba ma kamar kana kona zuciyarka ne. Shi kuma yana can bai san kana yi ba, in ma ya sani hankali shi kwance, kila ma sai dai kaga yana karuwa. Na maganar masako mai hasada ga mai rabo taki, kana ji kana gani ka gama destabilizing ɗin kanka da disturbing ɗin kanka a banza. Da haka ka sanyaya ma kanka, Allah yake badawa, yake ba kowa, kuma kowa jarabawa ne. Kai ma ka roki Allah ya baka naka, nashi ba ruwanka da shi. In ba za ka mai addu'a Allah ya dawo da nashi neman ba, to kar kuma ka mai wata mummunan addu'a ko kai hasada. Kawai roƙa naka, ni ma Allah ka ban nawa, ka roƙi irin naka da kake so. In Allah ya walakum sana'ul hasan, kuma dukkan wani yabo da ake iya ma wani yabo wanda yake bai da kaidi, ba limitation, to ya tabbata ga Allah subhanahu wataala. In dai yabo ne mai kyau. La ilaha illallah, ba abu bauta da cancanta sai Allah, mukhlisina lahu, wanda yake mukhlisina lahu, dukkan wani wato addini da ake tsarkakewa to ya tabbata ne ga Allah shi kadai ake tsarkake addini da bauta gare shi, ba a hada shi da wani. Walau karihal kafirun, ko da ko kafirai sun ki, ko da ko suna ki, suna ha maza ha mata, to Ganin suna da yawa, to ai wala ya'lamu junuda rabbika illa shi kaɗai san.
Illa.
Akwai mutanen da duk rana da kace tunda aka halicci duniya suna zuwa a Baitul Izza suna yin sujada 70,000, mala'iku 70,000, sai sun tafi ba su ƙara dawowa ba, sun gama nasu aiki. Kullum haka, kuma ba za su daina ba har duniya. Har Allah. Dan haka ko ka bauta ma Allah, kifi da waɗannan duka ƙwarin da kake gani da kaza da kaza suna ambatan Allah. Ko? Sai Allah ya ce walakin la tafqahuna, ku ne ba ku fahimtar tasbihin da suke, amma su suna yi. Inda yanzu Annabi Suleiman zai zo, duk sai ya fasara maka ga abin da ga tasbihin da wani yake, ga tasbihin da wani yake. Da haka ko kai, shi yasa aikin banza ne wai ka ce wai kai ba ka ambata ma Allah ba ka riƙe Allah da komai. Shi yasa Allah ya ce inda duk duniya za su haɗu.